Muna roƙon Allah, Allah ya dace da malam da abubuwan da zai faɗa, mu kuma abubuwan da za mu saurara, Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da za mu saurara. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah malam zai yi muhadara ta awa ɗaya, sai kuma mun ga da halin amsa tambayoyi, to sai mu duba tambayoyin da suka dace da maudu'in da malam ya magana a kai, sai ya amsa su. Tambayoyin da ba samu amsa ba kuma za mu yi bayani insha Allah da ƙarshe.
Malam, mai sunan masallacin?
Masjidus Sunna. Masjidus Sunna Angoro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اقتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 26 ga watan 28 ga watan Zulqa'da, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, yayin da ya daidai da 20 ga watan 8 shekara 2017, a wannan masallaci Masjidus Sunna a wannan unguwa ta Rogo a cikin wannan gari na Jos. Wannan shine karatu na ƙarshe a tsarin karatuttukanmu na dare, sai kuma idan wani lokaci Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu da ‘yan uwa karo na gaba. Malaman da suka gabace mu a wannan tafiya a wannan gari, tun daga Sheikh Sama'ila Idris bin Zakariya, muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Ba za mu manta ba da babban malami mahaddacin Ƙur'ani, Fadilatu Doktor Sheikh Alhassan Sa'id Al-Hafiz, Allah ya ji kansa shi ma, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Kamar yadda aka gani, na fara yin karatu jiya akan matsalolin da suka faru bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun faɗi abin da ya faru bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koma zuwa ga Allah. Sahabbai tun da suke a rayuwarsu ba su taɓa ganin bala'i da tashin hankali ba irin ran da Annabi ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idan musifa ta afka maka, to ka tuna ran da na bar duniya na koma zuwa ga Allah. Duk wani bala'i da zai same ka kana musulmi, wallahi bai kai musifar ran da Annabi ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah ba. Anas dan Maliku ya faɗa ya ce lokacin da Annabi ya je garin Madina, duk abin da ke cikin garin Madina sai dai haske. Amma ran da Annabi ya bar garin Madina ya bar koma zuwa ga Allah, duk abin da ke cikin garin Madina sai da yi ainihin wato duhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sahabbai suna ƙaunarsa kuma ƙauna ta ƙarshe, har sai da ta kai wani sahabi yakan zo ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ya Rasulullahi, wallahi idan ina gida ka na fi son ka fiye da iyalaina da dukiyata da komai nawa. Ya ce idan ina gida in na tuna ka bana iya haƙuri, sai na taso na kalle ka tukunna sannan hankali na kwanta in koma gida. Ya ce idan na tuna cewa zan mutu, za ka mutu, ko na shiga aljanna ka shiga aljanna, in ba za a haɗa aljanna ba a can, shi yana ganin har yanzu akwai damuwa.
Shine Allah ya saukar da wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Bayan annabi ya bar duniya, lokacin da ya rasu, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rasu, sayyidina Abubakar baya nan, yana wajen gari. Ya samu labari ya dawo. Da ya dawo bai makowa magana ba. Ga Sayyidina Umar ya zare takobi ya ce duk wanda ya ce annabi ya mutu, to daga nan shi ma sai dai ya tafi lahira. Kuma babu wanda yake iya buɗe baki ya ce annabin ya mutu saboda jin tsoron abin da zai biyo baya. Sayyidina Abubakar bai makowa magana ba, ya wuce cikin gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko da ya rasu ya koma zuwa ga Allah, ‘yar shi as-siddiqatu bintu siddiqa, mai gaskiya ‘yar mai gaskiya, wacce Allah ya barrantar da ita tun daga saman sammai guda bakwai. Lokacin da aka jefe ta da ƙazafi na zina, sai da Allah ya saukar da ayoyi guda 18 yana wanke ta. Amma yan shi a sun ce ƙarya ne, ai kwata-kwata wa'annan ayoyin tun daga innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, wai ba Aisha ake magana ba, Mariyatul Qibtiyya ake magana. Wai ita Aisha wai ita ce ma ta yi ƙazafi ga Mariyatul Qibtiyya. Shine Allah ya saukar da ayoyin yake wanke Mariyatul Qibtiyya akan ƙazafin da na Aisha ta yi mata. Dan ku gane yadda suke yin abubuwa upside down. Lokacin da rashin lafiya ya fara kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya fara kama na annabi, ya tara matan shi saboda adalci irin nashi. Allah ya bashi zaɓi, yana da dama in ya ga dama rabon kwana ba dole ba ne. Amma ya nemi shawarar matarsa cewa yana so su bashi zai yi jinya a ɗakin Nana Aisha, kuma duk suka ce sun yadda. Annabi ya jinya a ɗakin Nana Aisha, a ɗakin Nana Aisha Allah ya karɓi shi. Yana daga cikin khususiya na annabawa, duk inda kaga annabin Allah ya mutu to a nan Allah yake so a rufe shi, bai so a ɗaga da shi. Shi yasa take faɗa take cewa yana daga cikin ni'imar da Allah ya akaina. Ƙaninta Abubakar Abdurrahman wata rana ya shigo da aswaki a bakin shi yana goge baki, yana shigowa, gata ba ta da shekaru da yawa, amma mace ce da ta samu tarbiyya tun daga gidansu ta zo kuma gidan da ainihin wato nan tarbiyyar ta fito. Annabi yana kallon Abdurrahman kaninta sai ta gane cewa yana da buƙatar aswakin, ta ce akhuzuhu laka, in karɓo maka ne? Sai annabi ya mata ishara ya ce eh. Sai ta karɓo aswakin, ta tattauna, ta gyaggyara, sai ta miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce fa ma ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama istanna istinanan ahsana minhu. Ban taba ganin annabi ya goge baki wanda ya kai makura wajen kyau ba irin wannan rana. Fa ma ada an fara ga annabi yana gama sai ta ga yana kallon sama yana ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la. Da haka na Aisha sai take cewa yana daga cikin baiwa da ni'ima da Allah ya gare ni shine annabi ya mutu ranan ɗakina, wato ya mutu ranan kwanana a ɗakina, sannan ya mutu baina sahari wa nahari, tsakanin ƙirjina da cinyoyina. Amma yau wayannan ƴan shi'an abin da suke faɗa suke yawo da shi, wai cewa Nana Aishan nan da Hafsa su suka ba annabi pozin ya sha ya mutu. Wannan littafin gashi Al-Burhan na fi tafsirul Qur'an, gashi nan mujalladi 10 ne. In ka tafi suratul Tahrim zaka ga yana tabbatar da wannan aqida cewa Nana Aisha da Hafsa su suka ba annabi pozin ya ci ya mutu. Akwai wani hadisi a Bukhari da suke murda hadisin. Wani ɗan shi'a ya kawo hadisin, na ce masa in malam ba ma'anar hadisin kenan ba. Ya ce Allah ya kashe shi, ma'anar hadisin kenan. Na ce to yanzu in ko ma'anar hadisin kenan to dole Allah ya yi ƙarya. Ya ce kamanya? Na ce ba Allah ya faɗa a ƙur'ani ba ya ce wa annabi ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika.
Ka isar da abin da aka turo ka da shi na sako daga wajen Ubangijinka, wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu. Da ya ce wallahu ya asimuka minan nasi, Allah zai kare ka daga mutane. Nace masa da Aisha da Hafsa suna cikin annasu ko ba sa ciki? Idan wannan alƙawarin da Allah ya ma annabi cewa zai ba shi kariya daga mutane, babu wanda ya sai kashe shi, kuma Allah ya ba annabi, ya bari suka ba annabi gubar da ya ci ya mutu, ina kariyar da Allah ya ce zai ba annabi? Babu. Wannan shine abubuwan da suka dinga faruwa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar yana shigowa ya ga annabi a kwance, ya daga likkafan ya sumbanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kalle shi ya ce masa tsibta hayyan wa mayyitan ya rasulullahi. Yace kanshi kake kana dare, ka mutu ma kanshi kake, kana dare kana da tsarki, ka mutu ma ba kana da tsarki. Sannan ya fito ya hau mumbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi doguwar khutba. Cikin abin da ya faɗa ya ce wa mutane: ayyuhan nas, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Wanda yake bautawa annabi Muhammad to ya sani annabi Muhammad ya mutu. Amma wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu. Sannan sai ya biyo da ayoyin Qur'ani. Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Da dama daga cikin sahabbai suka ce wallahi wannan ayar sun manta da ita kwata-kwata, sai da sayyidina Abubakar ya tunatar da su saboda ɗimuwa da aka shiga. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa Abu Sa'id al-Khudri yake cewa wa kana Abubakarin a'lamana. Sayyidina Abubakar ya fi kowa ilimi cikin sahabban Annabi Muhammad, domin ana gane ilimin mutum ne da tabbatar shi a lokacin fitina. Tunda sai na Abubakar ya shiga musulunci ba a taɓa samun wata fitina da ta zo ta girgiza shi ba ko da ta ɗaya ce. Bayan annabi ya bar duniya, matsala ta shugabanci ta taso. Mun san cewa da Abbas da Ali bin Abi Talib suna da alaƙa da annabi ta ɓangaren kusanci, amma da sayyidina Abubakar sun haɗu da annabi a wajen kaka na takwas, Sayyidina Umar sun haɗu a wajen kaka na huɗu, Sayyidina Usman sun haɗu a wajen kaka na huɗu, Sayyidina Umar sun haɗu a wajen kaka na biyar. Wannan yasa lokacin da annabi ya rasu, rigima ta taso, muhajir suka ce minna amirun, wato ansar, minna amirun wa minkum amirun. Sai na Abubakar ya tunatar da su abin da annabi ya faɗa a baya, cewa wannan al'amari na shugabanci bayan annabi Muhammad to shawa ne ya kamata su shugabance shi. Sannan suka saki wannan matsalar. To sai yan shi'a suka ce ka gani, saboda Abubakar da Umar su ba abin da ya dame su sai dai shugabanci. Ga annabi ya mutu amma ba su damu da mutuwar annabi ba, sun je suna can suna ta shugabanci. Tare da haka kuma fa shi wannan imamancin da su kuma suke maganan cewa Abubakar da Umar yana can gefe, a wajensu yana gaba da sallah da zakka da azumi da aikin haji. Na san da daman ku kun ji muƙabalar da muka yi da ɗaya daga cikin su kwanan nan, wanda ya tabbatar da cewa imamanci yana da gaba da annabta ma. Haka ya tabbatar. Hatta kai yanzu sukan iya ɗauko Abu Talib, wanda ya tabbata cewa ya koma zuwa ga Allah bai anshi musulunci ba, sun ce ma annabi ne, ya ma fi ƙarfin sahabi ko musulmi. A'a, Abu Talib ɗin nan annabi ne shi, mala'ika ne shi. To hikimar da ya sa shari'a ta yadda cewa ‘yan uwan mamaci na kusa idan ya koma zuwa ga Allah su ya kamata su tsaya akan gawarsa, saboda koda za a iya samun wani aibu tattare da mamacin, to wanda suke ‘yan uwansa ne su ake tunanin za su fi rufa masa asiri sama da ‘yan uwansa na nesa. A wannan yanayin da Abbas da Ali bin Abi Talib sun fi haƙƙi su tsaya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da Abubakar dawa da Umar. Wannan yasa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ya zamanto a sanda ake yin wannan abin su ba sa wannan wajen, saboda wannan shine tsari na ainihin wato shari'ar musulunci. Bayan da wannan matsalar ta faru, Sayyidina Abubakar ya zo ya zama shugaba. Ahalus sunna sun ɗauki matsalar shugabanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya rasu.
Wanda shine mafi yawancin tafiyar Ahlus sunna, cewa Annabi ya naɗa Abubakar inda ne. Hadisi ya tabbata a Bukhari, lokacin da wata mata ta zo tana masa tambaya, Annabi ya ce ta udi na je ki dawo. Ta ce in na je na dawo ban same ka ba, tana nufin kaman an gittowa da Annabi mutuwa, ya za a yi? Sai Annabi ya ce mata ki samu Abubakar. Da haka sai suka ce wannan ishara yake wa al'umma, duk lokacin da babu shi to Abubakar ne a matsayinsa. Shi yasa mutumin da ya bari a yabar duniya ya koma zuwa ga Allah yana ma al'umman nan sallah shine Abubakar Siddiq. Shi yasa Ali bin Abi Talib ya ce mutumin da Annabi ya amince masa akan lahirar mu, ba yadda za akan matsalar duniya mu kuma za mu amince masa ba. Haka Ali bin Abi Talib ya faɗa. To wannan shine mafi yawancin tafiyar su Ahlus sunna. Shi yasa da Abdurrahman bin Muljam al-Khariji ya soki Ali bin Abi Talib da wuka sanda zai bar duniya ya koma zuwa ga Allah, aka ce masa ala tusi, ba za ka yi wasiya ba? Sai ya ce ma ausa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa usi. Ai Annabi da zai rasu bai yi wasiya ba ya ce wane ne, ballantana ni. Ya ce amma idan Allah yana nufin al'umma da alheri, sai ya haɗa ta akan mafi alherinta, kamar yadda ya haɗa al'umma akan mafi alherinta bayan annabinta shine Abubakar. Haka Ali bin Abi Talib ya faɗa. To a cikin al'umman nan da Annabi ya koma zuwa ga Allah, akwai wanda suke ganin matsalar shugabanci bayan Annabi shura ne tsakanin muhajir da ansar, wanda za su haɗu su ce wane ne shugaba su ne muhajir da ansar. Shi yasa a cikin wa'annan littattafan, wannan littafin na Shi'a ne, littafin Nahjul Balaga, yana daga cikin maganganu da al-Imam Ali, Allah ya kare shi da yadda, ya faɗa lokacin da ya aika ainihin wato wasiƙa zuwa ga Sayyidina Muawiya, Allah ya ƙara masa yadda. Ya tabbatar da cewa matsalar shugabanci bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shura ne tsakanin mutanen Makka da kuma ainihin wato mutanen Madina. Idan suka taru suka ce wane shi zai zama shugaba, ya ce to Allah subhanahu wata'ala ma ya yadda wannan mutumin shi zai shugabanci ainihin wato al'umma. Wannan yana daga cikin abin da shi Ali bin Abi Talib ya rubuta ya aika ma ainihin wato Sayyidina ainihin wato Muawiya. Da haka yadda su suke ɗaukan matsalar, to su Ahlus sunna ba haka suke ɗaukar ta ba. Kuma shugaban wannan tafiyar gabaki ɗaya shine Sayyidi Ali, Allah ya ƙara masa yadda. Ga hudubar da ya rubuta a nan da suka rubuta a shafi na 427, ya ce wa min kitabin lahu alaihi salamu ila Muawiya, yana daga cikin wasiƙar da ya rubuta ya aika ma Muawiya. Sayyidina Ali yake cewa innahu baya anil qaumil ladina bay'u Ababakar wa Umar wa Usman ala ma bay'uhum alaihi. Yace mutanen da suka yi min mubaya'a in zama shugaba su ne mutanen da suka yi ma Abubakar da Umar da Usman mubaya'a kan abin da aka yi musu mubaya'a. Sai ya ce falam yakul li shahid an yaktara. Lokacin da aka yi min mubaya'a, mutumin da yake nan bashi da ikon ya ce yana da zabi. Wala lil ga'ibi an yarudda, mutumin da bai nan bai da iko kuma ya koma gefe ya ce bai yadda ba. Sai ya ce wa inna mashura lil muhajirin wal ansar. Yace al'amarin shugabanci bayan rasuwar Annabi shura ne tsakanin mutanen Makka da Madina. Yace fa in istama'u ala rajulin, idan muhajir da ansaru suka haɗu akan wani mutum, wasammahu imaman, suka ce wannan mutumin shine shugabansu, sai ya ce kana zalika lillahi ridan, wannan ma ya yadda yardajjen Allah ne shine shugaba. Kenan ko Allah bai naɗa sai na Abubakar ba, haɗuwar mutanen Makka da Madina sai shugabansu ne, ya zama shugaban ko bai zama ba? Sai ya ce fa in kharaja min amrihim kharijun bi ta'anin aw bid'atin, idan wani mai fita ya fita da suka ko ya kawo ta bid'a, ya ce radduhu ila ma kharaja minhu, a dawo da shi zuwa ga abin da ya masa khuruji. Fa in aba, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce in yaki, qataluhu, a yaƙe shi, ala ittiba'ihi ghairi sabilil mu'minina, akan wannan hanyar da bai tafarkin mutanen kirki. Wallahu Allahu ma tawalla, Allah zai jibintar masa abin da ya mai ya ainihin wato jibinta. Shi yasa yayin da suke cewa sahabbai sun yi ridda, akwai hadisai da dama, kamar yadda da izinin Allah ya haƙuri lokuta za su zo mabambanta wajen ɗaukan waɗannan shubuhohin.
Hadisan da suke magana, annabi yake maganan cewa za a yi ridda, sai suka ɗauka cewa duk sahabbai sun yi ridda, kuma cikin wanda suka yi riddan akwai Abubakar da Umar da Usman a ciki. Duka wayannan maganganun wannan kutubal arba ne nasu. Akwai Usulul Kafi, akwai Man La Yahdurul Faqih, akwai Tahdhibul Ahkam, sannan akwai ainihin wato wannan littafin, ga sanan guda huɗu a nan wajen. Shi yasa da sayyidina Abubakar ya zai hau kujerar shugabanci, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, zai faɗa maka suwaye suka yi riddan. Sai ya ce man yartadda minkum an dini, wanda ya ridda a cikin ku ya bar addinin musulunci, sai ya ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, da sannan Allah zai kawo wasu mutane, sai ya kawo shi na kira li ta'zim. Qaumin sai aka kawo shi na kira dan a nuna maka darajar mutanen ta bambanta da ragowar darajar mutanen duniya. Wayannan mutanen yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna son Allah kuma ba su bar duniya ba sai da suka samu tabbas kuma Allah ya so su. Sahabbai kaɗai suka samu wannan. Su sun so Allah kuma ba su bar duniya ba sai da suka samu tabbas Allah yana son su. Shi yasa Allah ya ce musu wa'lamu anna fikum rasulullahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyana ulaika. Amma akwai a cikin nan cikin wannan tafsirin al-Burhan, idan ka je cikin suratul Hujurat, akwai inda suke fassara wa karraha ilaykum al-kufra, Allah ya ƙi muku kafirci, ce shine Abubakar, wal fusuqa shine Umar, wal isyana shine Sayyidina Usman. Haka suke fassara. Wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn, Allah ya ce kada ku riƙi alloli guda biyu, sai su ce alloli guda biyu su ne Abubakar da Umar. Inna ma huwa ilahun wahidin, sai ce ilahun wahidin shine Ali bin Abi Talib. Wallahi haka suke yin fassara. Shi yasa mutanen nan alaƙar su da Allah ƙarya, alaƙar su da Allah subhanahu wata'ala shirka, alaƙar su da manzon Allah ƙarya, alaƙar su da Qur'ani jirkitawa, haka suke. To da Allah ya ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, sai ya ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Su mutanen sun so Allah kuma Allah ya so su. Shi yasa masu magana suke cewa al'amarin ba kai ka ce kana so ba ne, ana son ka. Shine magana. Yanzu ka shekara 1000 kana cewa kai masoyin Allah ne, kana da rai, ba nan rigimar take ba, me tabbas kai Allah yana son ka. To su sahabbai wannan sun tsallake shi, su sun so Allah kafin su bar duniya kuma sai da suka samu tabbacin Allah yana son su. Sannan kuma su ne wanda Allah ya fara faɗa ma radiyallahu anhu wa radu, su sun yarda da shi Allah, kuma ba su bar duniya ba sai da suka samu tabbacin Allah ya yarda da su. Shi yasa ya ce wa'annan mutanen wato yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Sifa ta biyu da ta uku yake cewa azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina, suna da kankan da kai a wajen ƴan uwansu masu imani. Shi yasa da Allah ya tashi a can cikin suratul Fath sai ya ce Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, sai ya ce ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum, shine azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina. Wallahi sahabbai sai ne ta kai su sun wuce mataki na ruhama, sun wuce mataki na mahabba, sun kai mataki na al'itharu, fifita ɗan uwansu musulmi akan buƙata ta duniya ko da ko suna da ita. Shine wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim, su fifita ɗan uwansu musulmi akan buƙata ta duniya ko da ko suna da buƙata. Sannan Allah ya faɗa abu na gaba ya ce yujahiduna fi sabilillahi, suna jihadi ne dan addinin Allah ya ɗaga. Yaƙin Badar da aka yi, ai Allah da ya tashi cewa ya qad kana lakum ayatun fi fi'atayn taqata, sai ce fi'atun tuqatilu fi sabilillah. Kenan duk adadin sahabban da suka je yaki 310 da annabi da shaida Qur'ani, dan Allah suka fita ko ba dan Allah suka fita ba? To in dan shi'a ya zo yana ce maka ai ba duka ba ne sahabbai mutanen kirki kaza, domin kaga ga Usulul Kafi nan, su a aqidar su da annabi ya bar duniya wanda suka rage a musulunci ba su wuce mutum 9 ba. Yanzu a gina wata katuwar makaranta a garin Jos, A ɗibo ɗalibai 115,000 a saka ciki, a ɗauko ka kai ne shugaban makarantar, ka zo ka karantar da mutane. Sai da kai shekara 23 kana karantarwa, da aka zo makarantar da ƙyar aka samu mutum tara mutanen kirki. Duk wanda aka tambaya aka ce wannan malamin ya ci nasara gurin karantarwa ko ya faɗi, me za a ce? Ya faɗi. Saƙon da suke isarwa da al'umma shine annabi da ya zo shekara 23 tare da ƙur'anin da Allah ya saukar masa, ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. To ƙur'anin bai wasu abai amfani ba a tsawon shekara 23. Wannan ita ce maganar da suke faɗa. Dan haka Allah sai ya ce yujahiduna fi sabilillahi, sannan wala yakhafuna, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Sai ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wannan falala ce da Allah yake bayarwa. To a wannan lokacin sai aka samu mutane daban-daban sun yi ridda. Aka samu mani'uz zakka, wayanda suka hana mai zakka. Sannan akan samu irin su aswadul ansi suka yi ridda. Aka samu irin su musailamatul kazzab, akan samu irin su saja at-taglabiyya ta zo ta ce annabi ya ce ita. Akan samu kaza wajen nau'i'ikan mutane kusan guda 10 sun yi ridda sun bar addinin musulunci. A daidai lokacin da ake wannan, annabi kafin ya rasu ya naɗa runduna wacce za ta tafi yaƙin Mu'tad ƙarƙashin jagorancin Usamatu ɗan Zaidu. Sai shi a suka kawo wani rababban hadisi suka ce wai annabi ya tsine ma duk wanda bai je wannan yaƙin ba, kuma Abubakar da Umar suna daga cikin wanda suka ƙi zuwa. Ko wannan tattauna mu da wani ɗan shi ya kawo wannan magana, ce to ka san dama za mu zo tattauna matsalar zagin sahabbai da kai, tunda ka ce ba kwa yi, to na gode ma Allah da ka fara rage mun aiki. Ta yadda in ba haka ba, yaushe Allah zai ɗauko wuri na biyu a wajen daraja a duniya, masallacin Annabi, sannan a kawo ga tsinanne a hagu, ga tsinanne a daman annabi? Ai wannan kai ka san waƙi waƙi yana ƙaryata wannan. Ke yasa ba yadda za ka yi haka, za ka je Madinan dole ka ga babban mai gida, ga shi ga Abubakar ga Umar, ba yadda ka iya. Wani mutu bai gaide ku, inna Allaha alimun bi zati sudur. To wayannan mutanen fa da suka yi riddan nan gabaki ɗaya fa, to wai sai shi'a suka ce ai wayannan mutanen wai ba ridda suka yi ba, Abubakar ya yaƙe su, wai ba su yadda cewa shi ba ne shugaba, sun yadda da shugabancin Ali bin Abi Talib ne, shi Allah ya naɗa shi ne dalilin da yasa wai sai da na Abubakar ya yaƙe su. Bayan gashi Allah yana nuna cewa fa man yartadda minkum an dini, gashi kuma sun yi ridda sun barwa addinin musulunci. Sai da na Abubakar, Nana Aisha ta ce wallahi musifa ta sauka ga babana bayan annabi ya koma zuwa ga Allah, musifar da za ta sauka akan fangalalan dutse wallahi ba zai iya ɗaukar rigima ba, saboda waɗannan mutanen kashe-kashen su daban-daban. A daidai wannan lokacin ganin ga mutane daban-daban sun yi ridda sun bar musulunci, rundunar Usamatu za ta tafi yaƙin Mu'tad. Aka zo aka ba sai na Abubakar shawara, aka ce ana cikin hatsari, kada ya bari rundunar nan ta tafi. Ya ce ya rantsi da Allah, in za ta kai a garin Madina yana kallo ana jin iyayen kannuka na jin iyayen mumine a ƙasa matan annabi, ya ce wallahi ba zai hana wannan rundunar ta tafi ba sai za ta tafi. Ya ce shi Ibnu Abi Quhafa ya warware abin da annabi ya kulla da hannun shi kafin ya bar duniya. Ya ce ai bai yiwa. Kaga wanda suka san girman annabi masu yi da gaske, ko me zai faru sai dai ta faru. Amma yanzu wai sai kaga wasu su ma sun ɗauko annabin, wai shi za a ajiye, a ɗauko wani mutum a ajiye, wai a dinga auna annabi da wannan mutumin, annabi ya daidai ko bai daidai ba. Haka Ibnu Abi Quhafa ya faɗa, shine sai da na Abubakar Allah ya ƙara masa yadda. Al-Imam Hasan al-Basri haka ya faɗa, ya ce wannan maganar riddar da Allah ya ce kuma za a samu wanda za su yi maganin riddar, sai ya ce wa hadha Abubakar wa ashabu, wannan shine sayyidina Abubakar da kuma sahabban shi. To cikin sahabban da suka goyi bayan aka yaƙi ‘yan riddar akwai Ali bin Abi Talib, yana cikin wanda suka goya masa sayyidina Abubakar baya aka yi rigima. To yana daga cikin tambayar da muke ma su ‘yan Shi'a, suna sanar da cewa a cikin ƙabilar Banu Hanifa, ƙabilar Musailamatul Kazzab, an ɗauko baiwa An ba Ali bin Abi Talib a matsayin sadaka, ya kwanta da ita, kuma ita ta haifi wannan yaron da kowa ya san shi a duniya, shine Muhammadu al-Hanafiya. To kuna da zaɓi guda biyu: ko dai ku yadda mutanen nan ridda suka yi, shi yasa aka yaƙe su. Daga cikin wanda suka goyi bayan aka yi yaƙin akwai Sayyidi Ali, Allah ya ƙara masa yadda. Idan ko ba ku yadda ba, to yanzu kuma akwai buƙatu rafa sai kun nemo ma Sayyidi Ali mafita, dan an je an kamo matar musulmi, tunda kun ce ba ridda suka yi ba, an ba shi ita, ya yi sadaka da ita, ya kwanta da ita, kuma har ta haihuwa da haka duk wanda kuke ganin ya fi muku sauƙi sai ku ɗauka. Wannan ita ce amsar da muke ainihin wato jefa muku. Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi rashin lafiya, ya yi shekara 2 da ‘yan watanni akan shugabanci, ya koma zuwa ga Allah. Wanda ya biyo bayan shi a matsayin shugaba shine Sayyidina Umar. Sayyidina Umar da ya biyo bayan shugaba ya yi shekara 10 da wasu ‘yan kwanaki ko watanni yana shugabanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin mafarki, ya ce, "Na yi mafarkin ina jan guga a ruwa," ya ce, "Na ja abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so in ja." Ya ce, sai na ga sai da na Abubakar ya janyo ruwa a gugan, sai na ga a cikin janyowar shi akwai rauni a ciki. Ya ce, amma Allah kai ma Abubakar rahama. Ya ce, na ga sai da na Umar ya janyo ruwan da yawa. Da aka tambayi Annabi da mai ka fassara mafarkin, ya ce wannan alama ne sai da na Abubakar ba zai daɗe akan shugabanci da yawa ba, amma Umar zai daɗe. Shi yasa da ya zo sai da ya shekara 10 da ‘yan kwanaki da ‘yan watanni. A shekara 10 nan da yi, duk wani da ka sani wata bida'a da duk wani abu bai motsa ba. Akwai wani mutum da ya zo ya ɗauko sunayen Allah da sifofin Allah yana tawilinsu. Sai na Umar ya ce a kawo min shi. Aka kamo shi, ya sa bulala irin ta dabino, ya sa aka dinga zabgamar. Sai da ya ce dan Allah a tsaya, wallahi aljinin da yake sa shi maganan ya fita. To shi yasa kake gani malamai suka ce bambanci tsakanin ɗabi'ar Sayyidina Abu Umar da ta Sayyidina Usman ba sakaci ba ne. Sayyidina Usman yana da yawan afuwa, sannan yana da yawan haƙuri. Su kuma mutane a ɗabi'arsu, Ibnu Duraidi yana cewa man zalaman nasa tahamo zulmahu wa azza anhu janibahu wa hatama. Duk mutumin da yake taka mutane, zaka ga mutane taka tsantsan suke, ba wanda zai shigo alfarmasa. Ko malami ne, zaka ga in mutane suka ga yana da sauƙi to sai yadda hali. Amma in dan zafi ne, dan kama karya, to za ka ga taka dan ake da shi. Allah Allah ake in ma haɗu aka yi to a raba lafiya, ka a shiga alfarmasa. Yace amma wahum liman lana lahum janibahum, mutane duk mutumin da ya tausasa musu, ya ce to sun fi zaluntarsa sama da macijin da ke ƙarƙashin ƙashin ƙasa. Ka san macijin ƙarƙashin ƙasa shine wanda duk kowa in ya zo taka shi zai. To shi yasa shi Umar, sai na Umar bai ɗauki wasa ba, kana yin abu sai ya auna ma da irin ma'aunin da kai. To a wannan shekara 10 da aka yi, sai gwamnati ta zauna lafiya, ba wanda yake ainihin wato ta da ainihin wato kura, sai gwamnati ta ainihin wato zauna lafiya. Wannan yana daga ciki. Da haka amma sai da na Umar duk abin da yake, idan ka ce masa Allah ya ce ko Annabi ya ce, to ka gama da shi. Hurr bin Qais yana da ainihin wato dan uwa. Majalisar sai da na Umar inda ake zama, in kai ba mahaddacin Qur'ani ba ne baka zama cikin ta. Yazo dan uwan shi ya zo ya ce, na ga kana da matsayi a wajen wannan shugaban, dan Allah ka neman min, ina so in je in tattauna da shi. Yazo, malamai suka ce abin da yasa ya nemi izini saboda sanda yake so ya ga sai na Umar ba lokacin ganawa da mutane ba ne. Duk ko sanda shugaba kake so ka gan shi a lokacin da bai ware ba dan ganin mutane, to dole sai an nemi izinin shi kafin a tattauna da shi, dan ka a shiga haƙƙin shi. Da ya je nemo izini yana so ya zo ya tattauna da shi, shi wannan mutumin da aka nemo wa izini yana shiga wajen Sayyidina Umar ya ce masa hiya ibn al-Khattab, ya ce ɗaya ka ne, ya ce wallahi kai fa azzalimi ne, na rantse da Allah baka ba mu kuɗin gwamnati mu kashe yadda ya kamata, kuma baka yin hukunci tsakaninmu da adalci. Sai na Umar ya fusata, ya ce to wannan mutumin bai da tarbiyya, bai da ladabi, sai na bashi kashi, sai na mai hankali.
Gobe zai kiyaye. Abdullahi dan Abbas ya miƙe yana cikin majalisar, ya ce ya amiral mu'minin, inna Allah qala ta'ala, inna Allah azza wa jalla qala li nabiyhi khudh al-afwa wa amir bil urf wa a'rid 'anil jahilina. Yace wa inna haza, wannan mutumin da ya zo ya maka wannan magana a gaban ka, ya ce wallahi yana daga cikin jahilai. Yace wallahi ma jawazaha Umar hina talaha alaihi. Yace na rantse da Allah Umar bai ƙetare ayan nan ba lokacin da na karanta mai ita. Yace wa kana waqafan inda kitabillahi, yana tsayawa duk abin da sai na Umar yake da kace Allah ya ce annabi ya ce an gama. Duk wannan zafin nassin Qur'ani da maganar Annabi Muhammad to tana control din shi. Amma mu yanzu akwai wanda zai ce billahi alladhi in sama da ƙasa za ta haɗu to sai dai ta haɗu, amma ba zai yadda ba. Sayyidina Umar ya shigo masallaci yana a daidaita sahu a haɗa kafaɗa. Ashe akwai wani arni a gaba ana ce masa Abu Lu'lu'atul Majusi, Allah ya tsine mai albarka. Ya zo ya samu Sayyidina Umar da wuƙa. Daga nan zaka gane irin tarbiyyar da annabi ya ma ɗaliban shi. Na rantse da Allah ba malamin da zai iya ma ɗaliban shi irin wannan tarbiyyar, sai dai ka kwatanta kai. Sanda ya burma ma Sayyidina Umar wuƙa a masallacin, Sayyidina Umar da ya istirja'i inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da ya yunkura zai fita a masallacin, duk ƙofar da ya biyo sai a tare shi. Sai da ya soki mutum wajen 13 da wuka a masallaci. Da aka soki Umar ba zai iya ci gaba da sallah ba, ya faɗi. Kawar da shi gefe aka yi, Usman bin Affan ya shiga aka ci gaba da sallah. Kai yanzu aka soke ka da wuka da kayan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani bai ma ƙara so masallacin ma ya kwana zai ce ai wallahi yaki ake a masallacin. Kana zuwa zai maka haka ya ce maka ka juya juya, malam ya faru? Na ce maka ka juya, na ce maka ka ce shikenan fi.
Ga Malam Ja'far da aka Sallah ta tarwatse.
Ka gani? Sallah ce to, amma su mutanen sun ce ƙarar bindiga fa da aka saki fa dole kawai sai dai ka kwanta kawai. To amma me yake nuna maka? Tarbiyar ba iri ɗaya ba ne. Saboda wa'annan mutanen su ba su ɗauki mutuwa a bakin komai ba inda akan addini ne. Karatu muke ya fa transformer ta ƙara ana ruwa, maimakon shi na waje da nan ne ya kamata ya gudu ya shigo masallaci don neman samun tsira, a wai na masallacin ne yake neman ya gudu, garin gudu ma wata waya ta faɗo daga sama ta riƙe shi. To shi yasa sai da na Umar sanda yake yin addu'a yana cewa Allah ka kashe ni a garin da annabin ka yake, kuma Allah ka sa in yi shahada. Mutane na ta mamaki, a yanzu Makka da Madina da ta zama dole musulunci ba kafare, ta yaya Umar zai shahada a nan garin? Ashe ba su san abin da zai faru ba. Sai da na Umar, amma yau wannan mutumin da ya zo masallaci ɗakin Allah ya birma masa na Umar wuƙa, ‘yan shi'a sun yi kabarin shi a Iran, Abu Shuja, Baba Shuja'uddin, Abu Lu'lu'atul Majusi suna girmama shi. Saboda haka ka karanta tarihi in baka sani ba, hatta a zo a kashe wani a masallaci, ka bincika a duniya Ahlus sunna aka fara ma haka, ba su suka fara ba. Mutum na farko da aka fara zuwa a masallaci aka kashe shi a tarihin musulunci shine Sayyidina Umar. Kuma yau wanda aka fara kashewa a masallaci wanda shi yayi kisan, ka je ka duba ka ga yadda yan shi'a suke girmama wannan mutumin, Abu Lu'lu'atul Majusi. Shi yasa wanda kaji yana maganan karan, in kaji ana maganar ta'addanci to an fita daga layin sunna, sai dai mai da'awar sunan sunnan ba dai sunnar ba. Amma wallahi tallahi babu karantar wadda take goyon bayan zaman lafiya irin karantarwar sunna. Mu aka fara wa ta'addanci a duniya dan Sayyidina Umar aka kashe. Kuma inda ahli sunna da gaske ne, ɗan rigima ne, ɗan ta'adda ne, kowa yana kallon irin kisan da aka wa Malam Jafar a Kano. Amma har yau da yake da aka yi kisa ba mu da evidence ga wanda ya kisa. Ka taba jin mun tashi mun afka mu wasu saboda ana zargin su? Kowa yana kallon irin kisan da aka yi wa Sheikh Albani na Zaria. Ka taba ganin an ji an afka mu wani saboda ana zargin shi da kisa? Ba ma yi. Ba ita bace karantawa mu, ba ita bace aqidar mu. Shi yasa haddaka Sani a cikin ta'aziyya da yama Sheikh Jafar yake cewa qatalu amiral mu'minina musalliyan waqta sabihati qissatun tatakarraru. An kashe Sayyidina Umar daidai lokacin sallar asuba. A daidai lokacin sallar asuba aka zo aka kashe Malam Jafar. Tarihi ne yake maimaita kansa.
Da haka innal ula qatalu aba hafsin lahum dawrun li kulli jarimatin la tukfaru. Wannan yana ciki. Sayyidina Umar ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, wanda ya biyo bayan shi ya zama shugaba shine Sayyidina Usman. Da Sayyidina Usman ya zo, akwai ɗan Sayyidina Umar Ubaidullahi, Ubaidullahi bin Umar. Da daddare Abdullahi ɗan Abbas ya zo wucewa a wani waje, sai ya ga Abu Atal Majusi da wani mutum suna tsaye a bakin wani guri. Yana zuwa daidai gurin sai ya ga wuka ta faɗo a jikin ɗaya daga cikinsu. To wannan wukar ita ce aka je a masallaci aka sa mata pozin aka kashe sai na Umar. Sai ya tashi shi kuma Ubaidullahi ya tafi gida, wancan mutumin da aka ce an gansa tare da wanda ya zo ya kashe baban shi, sai ya je ya kashe shi. Yana daga cikin abin da Shi'a suke zargi, dan me yasa sai da na Usman bai hukunta shi wannan Ubaidullahi bin Umar da ya je ya kashe wancan mutumin ba? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu daga ciki suka ba Sayyidina Umar shawara, Sayyidina Usman, suka ce wannan matsalar da ta faru, sanda ta faru kai baka riga ka zama khalifan musulmi ba, tana daga cikin matsalolin da Allah ba zai tambaye ka ba. Yanzu da ka hau ka zama khalifa, daga yanzu ne duk abin da ya faru Allah zai tambaye ka. Sannan iyalan gidan Umar a ce a kashe musu uba, sannan ga shubha, mutum an gansu tare da wani jiya da makami, kuma da makamin aka yi amfani da shi akan babanka aka kashe shi, akwai shubha ko babu? Suka ce to mu muna ba da shawara a ɗebi dukiya a baitul mali, iyalan wancan a biya su diya, a kyala wannan yaron na gidan sai na Umar, dan bai yiwa a haɗa musu abu biyu, a kashe baban shi kuma a kashe ɗan shi, bai yiwa. Sai na Usman. To wannan yana daga cikin abin da 'yan Shi'a suke zagin Usman, wai ya ki hukunta wancan yaron, saboda su ka san mutane ne kamar yadda Bahaushe yake cewa ko ruwa ka faɗa makinka sai ya ce ka tada kura, sai ya ce ka tayar da kura. Sayyidina Usman da ya zo ya hau shugaba, a zamanin shi aka samu kuɗi, dauloli na musulunci sai buɗuwa suke, sai futuhatu ake, garuruwan musulunci sai futuhatu ake. Wannan yana tabbatar maka da faɗin Allah da yi a cikin suratul Nur da ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati, sai ya ce la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina. Ya ba sai da na Abubakar khalifanci ko bai bashi ba? Addinin musulunci ya ci gaba a lokacin shi ko bai ci ba? Ya ba Umar, ya ba Usman a lokacin shi, haka shugabanci ya ci gaba da tafiya. Ana nan Sayyidina Usman yana da haƙuri, sannan yana da yawan yafiya. To yawan haƙurinsa da yawan yafiyarsa ta sa sai ya zamanto abin da bai faruwa a gwamnatin Sayyidina Umar sai yana faruwa a gwamnatin shi. Kun san kuma haka ɗabi'ar mutane take, yana da yawan haƙuri. Wannan yasa da Abdullahi bin Saba'i ya zo, ɗan baƙar mace, ya yi da'awan shiga musulunci, ya jibinci Sayyidina Ali, suka zo suka haɗa wutar rigima na cewa wai ai dama Allah ya naɗa Sayyidina Ali shine wasiyin shi, annabi ya naɗa shi, amma sahabbai suka ƙwace. Aka zo aka dinga ƙirƙirar wasiƙu na ƙarya daga Nana Aisha, sai amfani da stamp ɗinta sai a turawa mutanen ƙauye, sai a ce ai tana ƙin mulkin Usman. Haka aka yi wa Abdullahi bin Zubair, haka aka yi ma duk wanda aka ba, sai aka sa wa mutanen wajen gari gabaki ɗayan su ƙin mulkin Sayyidina Usman. Idan ka ji Bahaushe asali yana so dangi, to wannan kalma ta so dangi da kake jin Bahaushe na faɗa, asali ‘yan Shi'a ne suke faɗatta akan Sayyidina Usman, saboda wai ya naɗa mutum biyar daga cikin Banu Umayya gwamnoni, kuma ba su sani ba mutum biyar ɗin nan da ya naɗa su dukkan su sahabbai ne. Sannan sahabban nan ba a lokaci ɗaya ya naɗa su ba, lokaci daban-daban ya naɗa su. Sannan ya naɗa mutum waɗanda ba Banu Umayya ba sama da mutum 25 wanda ba gwamnoni wanda ba ‘yan Banu Umayya ba. Sannan da Ali bin Abi Talib ya zo, mutum biyar ya naɗa gwamnoni ‘yan uwan shi. Yanzu idan al'imam Ali bin Abi Talib ya ɗauki al'imam Hassan ya ɗora shi shugabanci, ya cancanta ko bai cancanta ba? Shin zargin Ali bin Abi Talib ya kamata ya ɗora ɗan uwan shi, ko a'a cancantarsa za mu kalla ko rashin cancantarsa? Cancantarsa. To a cikin mutum biyar da ya naɗa, ɗaya ne kawai sahabi, duka ragowar mutum huɗu ba sahabi ba ne.
Wannan kuma duka waɗanda ya naɗa mutum biyar sahabbai ne. Amma ka taɓa jin wani ahli sunna da ya fito yana zargin dan mai Ali bin Abi Talib ya naɗa mutanen da ke da alaƙa da shi shugabanci? Saboda me? Kyakkyawan zaton mu da muke da shi akan shi cewa mutumin kirki ne, ba zai naɗa shugabanci ba sai wa? Sai mutanen kirki. To su kuma tunda suna da mummunan zato ga Sayyidina Usman, da haka suke ganin duk wanda ya naɗa shugabanci mutumin banza ne, kamar yadda su suke kallon shi a matsayin mutumin banza. Aka zo aka taho daga Iraki, daga Misra, annabi kafin ya bar duniya sai da ya nuna Sayyidina Usman ya ce Allah zai sa maka riga ta shugabanci, wasu za su zo da ƙarfin tsiya sai ka cire ta. Ya ce masa kar ka cire. Ana nan sai wayannan mutanen suka zo daga Iraki, aka zo har gida aka yi attacking ɗin Sayyidina Usman. Lokacin da suka zo mutanen nan za su kashe shi, yasa aka nemo wasu daga cikin waɗanda suka zo daga Misra, kuma suka bari sai daidai lokacin da mafi yawancin sahabbai sun fita sun tafi aikin haji, suna Makka ba sa Madina, sai suka yi amfani da wannan lokacin. A cikin waɗanda ba su tafi ba akwai Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, akwai al-Imam Hassan, akwai al-Imam Hussein. Cikin waɗanda suka ɗauko makami suka ce sai sun ba Sayyidina Usman kariya akwai al-Imam Ali, akwai Hassan, akwai Hussein. Amma Sayyidina Usman ya ce musu su yi haƙuri su koma gida, in dai shine ba zai yadda a zubar da jinin al'umma ba saboda shi. Shi yasa ake cewa wasiyar Habila da Kabila ba a taɓa samun wanda ya amfani da irin wannan wasiyar ba cikin wannan al'umma sai Sayyidina Usman. Ba Habila ya ce ma Kabila ba, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulaka inni akhafu Allah rabbal alamin. Yace ba zan iya ba. Masallacin da ya siye filin masallacin ya tunawa mutanen, ya ce kun san annabi ya zo garin nan masallaci yayi kunci, ya ce waye zai sai gidan wani a ƙara masallaci da shi yana da aljanna? Yace na tsira tsantsar kuɗi na na siye gidan wani aka ƙara aka iswanda ɗin masallaci. Yace kun san an yi haka? Suka ce mun san an yi haka, sai me? Yace kun san annabi ya ce sanda aka zo wannan rijiyar babu ruwan da musulmi za su sha a Madina mai daɗi. Yace waye zai cire tsantsar kuɗin shi ya siye wannan rijiyar, yana da ainihin wato su sha da ragowar musulmi, yana da aljanna, na cire kuɗi na siye wannan rijiyar. Yace kun san mun hau dutsen Uhud da annabi ya girgiza, annabi ya daki dutsen da ƙafa, ya ce masa kai dutse natsu, akan ka babu kowa sai annabi da siddiqi da shahidai guda biyu. Kun san an yi haka? Suka ce mun sani. Haka ya dinga lissafa musu, kun san kowa ne ne ni, kun san kowa ne ne ni, kun san kowa ne ne ni. A tarihin duniya ba a taɓa samun wani annabi, wani mutum ba ya auri ‘ya'yan annabi guda biyu sai da na Usman. Shi kaɗai ne ya taɓa auren ‘ya'yan annabi guda biyu, ya auri Ruqayya sannan ya auri ainihin wato. To wannan littafin gashi littafi ne da wannan ɗan shi'an shi ya rubuta shi, ga hoton shi nan, sunansa Al-Muhaqqiq wal Kabir Najihu Ta'i, shi ya rubuta shi. Kana gani dai ka san ko shakka babu ɗan shi'a ne. To shi ya rubuta wannan littafin. Abin da yasa ikhtilaqu Muawiyata salasu banatin lin-nabi wa zawjuhunna min al-umawiyyin, ya ce maganan cewa annabi yana da 'ya'ya guda uku banda Fatima maganar banza ce, ƙarya ce. Akan wannan ya rubuta littafin gashi. To muna faɗa muku in ya tabbata abin da malamanku suke ƙaryatawa cewa annabi bai da wata ‘ya sai ƙwaya ɗaya Fatima, to dole Ƙur'ani ya zama ƙarya. Dan Ƙur'ani da Allah ya tashi cewa ya ayyuhan nabi qul li azwajika, sai ya ce me? Wa banatika. Duk wanda ya ko islamiya ya san bana jam'i ne na bintu. To ko dai wannan maganar da malaman ku take ta zama ƙarya ko kuma Allah ya ƙarya. Kuma wallahi hasha wa kalla Allah ya ƙarya, sai dai wannan maganar ta zama maganar banza, ita ce ƙarya. Sayyidina Usman da azumi a bakin shi, masallacin da ya siya aka ispandin ɗin shi, a gaban matar shi aka kwantar da shi aka yanka shi, haka aka mai. Muawiya yana gwamna a Sham a wancan lokacin, Wanda ya naɗa shi ba ma Usman ɗin ba ne, Sayyidina Umar ne ya naɗa shi. Labari ya zo mai cewa ga irin kisan da aka yi masa Sayyidina Usman. Ali bin Abi Talib ya hau shugabanci, shine amirul mu'minin ga baki ɗaya. Yace ya masa mubaya'a, ya ce a'a, ka kamo mutanen da suka yi kisan nan ka hukunta su. Yace Allah ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allah wa man qutila mazluman. Ranan nan ba mu yi magana akan kisan al-Imam Husaini ba? Billahi alayka, in kana jin cewa wancan kisan da aka yi ba a kyauta ba, to dan Allah, da wancan kisan da shi ya ɗauki makami ya fita filin yaƙi, da wanda aka zo aka same shi a gida gaban matar shi yana karatun Qur'ani da azumi a bakin shi, aka kwantar da shi aka yanka shi, wani kisa ne ya fi rashin mutunci? Wanne ne? Yace Allah ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allah illa bil haqq. Yace wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe shi ta hanyar zalunci, ya ce Usman an zalunce shi. Yace Allah ya ce faqad ja'alna li waliyhi sultana, mun sanya waliyin shi yana da hujja, amma in ya tashi zai nemi fansa akan jinin sa, Allah ya ce fala yusrif fil qatl innahu kana, kada yayi banna a wajen kisa, domin shi abin taimako ne daga wajen Allah. Kuma sai da Abdullahi dan Abbas ya faɗakar da wasu, ya ce kun ga Sayyidi Muawiyan nan da ya tashi zai nemi jinin Usman, tunda Allah ya ce innahu kana mansura, ya ce wallahi zai iya samun taimako daga wajen Allah ta inda kuke tsammani, inda ba ku tsammani. To akan wannan sai rikici ya faru. Shi Ali bin Abi Talib yana cewa ai masa mubaya'a, shine shugaba. Shi kuma Sayyidina Muawiya ce ba zai masa mubaya'a ba sai ya kamo wanda suka kashe Usman ya hukunta su. Kan wannan ne fa rikici ya faru. Amma sai Shi'a suka mayar da ita sai ta zama kadiya ta imani dawa da kafirci. Suka ce dole sai dai a ɗauki ɓangaren Sayyidi Ali su ne mu'minai, ɓangaren wa Muawiya su ne kafirai. Dole sai dai a hukuncin wannan hukuncin. Wannan saɓanin tun kafin ya faru sai da Qur'ani yayi ishara cewa zai faru. Shi yasa ya ce wa in ta'ifatan min almu'minina iqtatalu fa aslihu, sai ya ce fa in bagat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsidu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Sai ya ce innamal mu'minuna fa aslihu baina akhawaykum. Yace mu'mini yan uwan juna ne. Yanzu kashe mutum fa kai kisan koda na ganganci ne, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl al hurr bil hurr wal abd bil abd wal unsa. Sai ya ce faman ufiya lahu min akhihi, gashi kai kisa amma Allah ya ce dan uwan shi ne. Sai ya ce fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi ihsan. To su yan Shi'a sai suka ce a wai dole sai dai ai hukunci nan ɓangaren mu'mine ne, nan ɓangaren kafire ne, tare da annabi ya ba da labari ya nuna al-Imam Hassan ya ce ibni hadha sayyidu, wannan ɗan nawa shugaba ne, kuma tabbas Allah sai ya yi sulhu da shi tsakanin ƙungiyoyi guda biyu na musulmi masu faɗa da juna nan gaba. To tambayar da muke wa Shi'a, Sayyidina Hassan ya zo ya hau khalifa ya zama shugaba watanni 6 da wani abu. Da ya kalli adadin sojojin da ke bayan shi, yana da ƙarfin da za a ci gaba da rigimar. Ya kalli adadin rundunar da ke bayan Mu'awiya, ya tura mai takarda ya ce masa zai masa mubaya akan littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad, sannan da sunnar khalifofi wanda suka gabace shi. Ya ce ya yadda, ya ce to shi ya yi tanazuli ya sauka. To abu biyu ya ganku, in kai mutumin kirki ne, bai yi wa yanzu da a ce al'imamu Hassan yana duniya, duk wanda Hassan ya masa bai'a dole ne mu mai bai'a wallahi. In kai magoyin bayan Hassan ne na gaskiya, bai yi wa Hassan ya ma wani mutum mu bai'a kai ka koma gefe ka ce baka yadda ba. To yaddarsa da Muawiya da ɗaukar mulki ya bashi, shi yasa dole mu yadda cewa Muawiya mutumin kirki ne, dan wallahi Hassan, al-Imam Hassan ba zai ɗauki shugabanci ya ba mutumin da ba na kirki ba. To in kuma kun ce a'a yana nan dai munafiki ne, zindiki ne, arne ne, to akwai fa matsala. Domin Allah ya ce wa annabi wala tarkanu ila alladhina zalamu, kar ka karkata zuwa ga wayanda suke azzalimai ne, fa tamassakumun nar. To shi ba ma karkata ba, hakura ka cokal ya ɗauki shugabanci ya ba Muawiya, shi ya koma gefe. Da haka irin wannan shi ake ce masa ilzami, duk wanda kaga yafi maka sauƙi sai ka ɗauka. Wannan yana ciki. Magana ta ƙarshe saboda lokaci, na ce ba zan wuce awa ɗaya ba. Sayyidina Muawiya Allah ya ƙara masa yadda da Sayyidi Ali. Inda za ku gane Jarrabawa ce Allah ya kawo tsakanin musulmi na sahabbai a wannan lokacin. Jarrabawa ce. Idan aka yi rigima fa da mutanen da aka kashe na nan ɓangaren da waɗanda aka kashe na nan ɓangaren a Sifino ko a Jamal, wanda yake zuwa ya tsaya kan gawarsu ya musu sallah ga baki ɗayansu Ali bin Abi Talib. Yanzu billahi alaikum, shi Sayyidi Ali bai san cewa munafikai ba ne? Idan yana sana munafikai ne, dan me zai wa munafiki sallah? Bayan Allah ya hana, annabi ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Ba haka Allah ya wa annabi gargaɗi ba kada ya wa munafikai sallah? To ɗayan biyu, ko dai ba munafikai ba ne, mutanen kirki ne, jarrabawa aka samu shi yasa ya musu sallah. Idan ko kun ci a'a, har yanzu dai munafikai ne, to ya kuma hukuncin mutumin yana sane da wani munafiki ne kuma ya zo ya mai sallah bayan Allah ya hana, ya ce kar a yi? Wannan shine. Wannan har wa yau a cikin wannan littafi na Nahjul Balaga, ga maganar da shi Sayyidina Ali yake faɗa a cikin shafi na 500 da ainihin wato 15 a juz'i na 3. Gashi yake cewa katabahu ila ahli al-amsar yaktasu fihi ma jara bainahu wa bain ahli Siffin. Yace wa kana badu amrina, ya ce farkon al'amarinmu an naltaqaina wal qawma min ahli Sham, mun haɗu da mutanen Sham, su Muawiya kenan. Yace wa zahiru anna rabbana wahid, ya ce abin da yake fili Ubangijinmu da mu da su ɗaya ne. Yace wa nabiyuna wahidun, ya ce kuma annabin mu ɗaya ne. Yace wa da'awatuna fil islam wahidatu, ya ce kuma da'awar mu a musulunci iri ɗaya ne. Yace la nastaziduhum fil iman billahi wa tasdiq bi rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba ma neman su ƙara imani da Allah, wala yastaziduna na, su ma ba sa neman mu ƙara imani da Allah. Yace al'amr wahidun, al'amarin mu ɗaya ne, illa maktalafna fihi min dami Usman. Yace abin da ya kawo saɓani shine matsala ta jinin Usman. Yace wa nahnu minhu bur'a, ya ce mu kuma da wannan mun barranta akan matsalar kashe jinin Usman. Aka sai da na Ali ya faɗa. Kaga shi ya ce addinin su ɗaya ne ko Allah su ɗaya ne, da'awar su ɗaya ne, musuluncin suwa ɗaya ne. Kai ka zo ka ce a'a, munafikai ne. To tunda kai ka ce munafikai ne, ko dai ya zamanto kai ka gano munafikai ne shi bai gane ba, ko kuma shi ya gane kai yanzu baka gane ba, dole ɗayan biyu sai an yi ɗaya. Idan yana sana cewa ainihin wato munafikai ne ya ainihin wato yi musu sallah, to Allah ya hana annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya musu ainihin wato sallah kuma yana sane yayi. Magana ta ƙarshe, akwai lokaci da zai zo in Allah ya da zan yi karatu mai taken cin mutuncin Ahlul Baiti a cikin littattafan 'yan Shi'a. Yanzu wannan tafsiri ne na Al-Burhan fi tafsiril Qur'an na Allama Al-Muhaddis Al-Mufassir As-Sayyid Hashim Al-Husaini Al-Bahrani. Ga maganar da yake faɗa a cikin Suratul Baqara ƙarshe, inna Allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'uda, da ya kawo an Ali bin Ibrahim qala haddathani abi an an-Nadr bin Suwaid an al-Qasim bin Sulaiman an al-Mu'alli an Khunais an Abi Abdullah, ya ce anna hada al-masal, wannan misali ne, ya ce darabahu Allah, Allah subhanahu wata'ala ya buga misalin shi, yake cewa li amirul mu'minin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Yace wannan misali ne Allah ya buga ga amirul mu'minin, sai ya ce fal ba'udatu. Allah da ya ce bai jin kunya ya buga misali da sauro, sai ya ce fal ba'udatu amirul mu'minin, sauro shine Ali bin Abi Talib. Wa ma fawqaha rasulullahi, abin da ke sama da sauran shine Annabi Muhammad. Wannan gashi a cikin littafin wa Shi'a, wannan tafsirin na Hashim al-Bahrani. To wanda zai zo yana maka ihun goyon bayan Ali bin Abi Talib, ka tambaye shi me hukuncin wanda ya ce ma Alin sauro. Mutum mutuncin sai ko wula ko girmama shi. To wannan kaɗan daga cikin abin da ke cikin wayannan littattafai na ainihin wato Shi'a kenan. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Dan haka ba lokaci, wannan littafin ɗaya ne daga cikin aqaidul imamiyya, aqidunsu ne a ciki. Akwai inda zaka ga wai malami idan ya kai mataki na ijtihadi, ka musanta magana shi daidai yake da shirka da Allah. Yanzu wani malamin fiqh daga cikin malaman fiqh in yi magana, ko da magana shi ta ci karo da nassi, in ce ban yadda da magana ba, to wai su a Shi'a shi yasa kake ganin suna wa mabiyan na musu makauniyar biyayya.
Saboda tun farko sai an girka ka cewa in dai malami ya faɗi magana ba, to ba a tambayar dalili. Da haka ga abin da suke faɗa: aqidar mu, aqidatuna fil mujtahid wa aqidatuna fil mujtahid al jami' li shara'i. Aqidar mu dangane da malamin da yake mataki na ijtihadi, annahu na'ibul lil Imam alaihi salam fi hali ghaibati, wai shine wakili na Imam a halin da bai yafa kube nan. Yanzu ba Mahadi ya shiga wani ramin bera ba a Iraki, sun ce ba zai fito ba sai kowa ya lalace sannan zai fito sirdam. Da ya tashi guduwa ya shiga wannan ramin beran a Iraki, akwai wata jaka a hannunsa sunanta Jafaru, akwai ilmul awwalina wal akhirina a cikinta, akwai lauhil mahfuz, akwai qalam, akwai attaura da zabura da injila da qur'ani. Ba wannan ba, qur'anin gaske yana hannun shi. To in al-imam Mahdi bai nan, to malami mujtahidi shine wakilin shi. Wa huwa al-hakim war ra'is al-mutlaq, shine mai hukunci, shine shugaba gaba ki da lahu malil Imam fil fasl fil qadaya wal hukumat bainan nas. Duk abin da Imam zai yi, to wannan malamin zai yi wajen hukunci da sauransu. Sai suka ce war raddu alaihi raddun alal imami. Malamin da yake mataki na ijtihadi, idan ya faɗi magana kai masa daidai yake da kamar yadda raddi ga imami. War raddu alal imami raddun alal lahi. Idan ko imami ya faɗi magana, dama a shi'a kaman a ce Ali bin Abi Talib ya ce, al-Imam Hassan ya ce, al-Imam Hussein ya ce, in ka Musa magana to daidai kake da musanta maganar Allah. Wa huwa ala haddi shirki billahi, wannan yana daidai a matsayin shirka da Allah ne. To kaga mu a sunna ba haka ba ne. Duk wanda ya faɗi magana ta ci karo da ta Allah ko ta Annabi, ka aje mai kayan shi, baka da matsala. Allah ta'ala ya shirye da mu. Da haka zan yi ƙoƙarin yin tsaya a nan. Ga manya-manyan maluma suna kewaye da ni, kuma na san za su ce wani abu, shi yasa a tsarin karatun aka yi ba za a wuce ɗaya ba. Abinda na faɗa Allah ya ba mu lada, kuma ƴan uwa su yi haƙuri in ana kewayowa lokaci bayan lokaci da izinin Allah. Dukkan wani wanda yake da wata matsala wacce take ta shubuhati yake buƙatar a yi tahalilinta, da izinin Allah ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauke su mu tahalilin su. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi.
Haji ya ƙoƙari mun ka Baka balla can yau.
Abubuwan da karantar da mu, Allah ba mu ikon amfani da su.
Cikin darasi ko?
Allah ya sa mu gane shi
Dama assalamu alaikum.
A kuma muna amfani da wannan dama mu wa manya-manyan malaman maraba da zuwa wannan waje. Lokacin da malam ya fara karatu ko zai fara, Sheikh Rabi Umar ya shigo, ga Dr. Nazif Yunus shi ma yana tare da mu, ga Sheikh Abu Rahman Hassan Sayyid yana tare da mu, ga Malam Huzaifa Ismail Idris shi ma yana tare da mu. To kamar yadda tsarin karatun yake, insha Allah za mu ba mu Malam Abu Rahman ya yi ta'aliki akan karatun da malam ya yi. Da tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda ya ga dama cikin rahama shi da amincewarsa muka haɗu a cikin wannan masallaci ba dan komai ba sai dan sauraron wannan muhadara wacce take kayyima daga babban wannan malami, wato Sheikh Musa Asadus Sunnah. Allah madaukin sarki ya saka mai da alheri. Kamar yadda muka dinga jin wato muhadaran nan tun daga shekaran jiya ranar Juma'a kenan har zuwa Asabar, gashi wa Lahadi ana sauraron wannan muhadara, wanda inda za a ce za a tare ƙofa, to za ka iya samun mutane da dama, za ka ji amfanin da suka yi da wannan muhadara, Allah kaɗai san yawanta, domin ya zubar da ilimi iyaka gwargwadon yadda Allah matsaukin sarki ya hukunta zai zubar, ya isar da saƙon Allah. Wanda idan muka lura da karatun shi tun daga shekaran jiya da yake dandaka wato hanyoyi na 'yan shi'a, za mu ga yana so ya isar mana da saƙonni ne kamar haka. Na ɗaya, na so ya nuna mana ahammu aqaid shi'a, muhimman aƙidoji na 'yan shi'a. Na ɗaya shine tahriful Qur'an, canza alqur'ani, wanda idan kana duba cin alqur'ani mai girma, kamar da Ubangiji ta'ala yake cewa innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakun illahu liyaghfira lahum wa la yahdihim tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Su kuma 'yan shi'a sai su ce innal ladhina zalamu Ala Muhammadin haqqahum lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannam khalidina fiha abada. Duk inda za su canza Alqur'ani sun iya. Inda Ubangiji ta'ala ke cewa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun, sai ce sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin haqqahum ayya munqalabin yanqalibun. Haka nan da faɗin Ubangiji ta'ala da yake cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fi a'immati Ali wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Kaga sun canza alqur'anin. Alqur'ani mai girma ya sauka yadda yake daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma su ƴan shi'a suna canza shi. Sannan daga cikin aqidar su ko al-imama, kamar da muka ga jin malam yana faɗa mana shugabanci, sannan akwai al-isma, kariya. Waɗannan wato limaman nan na ƴan shi'a al-ithna ashariya ɗin nan ba sa yin ƙarya, kuma mutane ne kamammu daga dukkan wani lalacewa. Sannan daga cikin aƙidarsu akwai almagalat, akwai wuce gona da iri. Sannan akwai ta'zimul maqabir, akwai girmama kabarruka, kamar yadda ɗaya daga cikin suna Abdullahi yake cewa wanda ya ziyarci kabarin Husaini, Allah madaukin sarki zai bashi lada dubu dubu kamar mutumin da ya aikin hajji. Sannan wanda ya ziyarci kabarin Husaini, Allah madaukin sarki zai bashi lada dubu dubu kamar mutumin da ya umra. Wannan iya daga cikin mummunar aqida ta Shi'a. Sannan daga cikin babban aqida su akwai albada. Albada shine az-zuhur wal kashf, wato bayyana da yaye wani abin da yake ba a san shi ba. Ma'ana Ubangiji ta'ala akwai abubuwan da da bai san su ba, a yanzu ne ya san su, dan haka yake canzawa. Sannan akwai al-mut'a, akwai mut'a wanda yake wannan zina ce kawai in Shi'a suka fito da ita, ake kwadaitar da waɗansu matasa waɗanda suke da karshashi irin na musulunci, sai su kwadaita musu wannan addini ta hanyar mut'a. Wanda daga cikin maganganun da suke faɗa suna jinginawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yayi mut'a so ɗaya a rayuwarsa to kamar mutumin da ya ziyarci ɗakin Ka'aba ne so 70. Sannan wani ya ƙara faɗin zancen cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yayi mutu'a so ɗaya to darajar shi ta zama kamar ta Hassan, wanda yayi so biyu darajar shi ta zama kamar daraja ta Hussein, wanda yayi so uku darajar shi za ta zamo kamar darajar Sayyidina Ali, wanda ya zamo yayi mutu'a so huɗu darajar shi za ta zamo kamar tawa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan yana huɗu kenan kaga ya wuce manzon Allah kenan darajar shi, kaga ya nuna ƙarya ce wannan. To duka waɗannan hanyoyi ne na zina da suka fito da ita. Sannan akwai ihlalul liwat, suna halatta liwati. Wannan iya daga cikin munanan aqida irin na Shi'a. Sannan daga cikin siffofinsu wanda suke munana akwai siffa mummuna wacce take makirci. Sannan siffarsu ta biyu akwai yaudara. Sannan akwai al-ifsadu fil ard, akwai barna a bayan ƙasa da suke zuwa suke lalata ƴaƴan mutane da sunan mut'a. Sannan siffa ta huɗu suna da wato aljahal, jahilci. Jahilci ne ke sanya suke irin waɗannan abubuwa. Sannan abu na biyar daga cikin shi akwai al-istihza bil mu'minin, akwai izgili da suke ma mu'minai, wanda gani suke kawai duk duniya babu wani mai hankali, babu wani mai wanda ya iya dabara fiye da su. Sannan abu na shida daga cikin aqida ta ƴan Shi'a akwai as-safa, akwai wauta. Sannan daga ciki aqida ta ƴan Shi'a mummuna akwai at-tazabbub, akwai kaiwa da komowa. Su ba su kasance cikin musulunci ba, sannan kuma su suna cikin ɓangare na ƴan Shi'a, wato ma'ana suna muzabzabina baina zalika, su ba sa nan ba sa can, su ba musulmi ba ko ba za ka ce kafir, to a ina suke kenan? Sannan daga cikin aqida su munana akwai zagin sahabbai, wanda suna ganin dukkan wani sahabi wanda yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar sayyidina Abubakar da Umar, waɗannan suna jingina su wato a matsayin kafirai ne. Sayyidina Abubakar din fa hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisi ne na Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib shi rawaito hadisin. Hadisin ya cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3671. Sannan hadisin ya zo cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 4629. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyha Abu Bakr thumma Umar. Mafi alherin wannan al'umma Abubakar ne sannan Umar. Ali bin Abi Talib shi rawaito wannan hadisin. To ya zake da wannan hadisin?
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Anas bin Malik wanda yana cikin Sunan Tirmidhi, hadithi na 4664, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadhani sayyida kuhuli ahli aljanna, waɗannan su ne mazaje dattijai na gidan aljanna. In dai aka ce waɗannan ne, to su ne dattijai a gidan aljanna ba'da nabiyina wal mursalin, bayan annabawa da manzannin Allah. Sannan kuma waɗannan mutane guda biyu ɗin nan, hadithi ya tabbata cikin al-masanid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma tala'ati shamsu wala gharabat, rana bata taba bulluwa ko ta faɗi ba, ala afdali min Abi Bakr wa Umar, aksama da Abi Bakr da Umar. Waɗannan mutum biyun fa su ne wa huma wazirahu alladhani huma huma li fadail al-a'mal mustabiqan, kana ala al-islam ashfaqu ahlihi, wa huma li dini ilahuna jabalan, asfahuma aqwahuma akhshahuma asqahuma asqahuma a'lahuma asnahuma azkahuma a'lahuma asnahuma fil azkani wal rujhan. Waɗannan mutanen wa huma wazirahu alladhani huma huma, su ne waziran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kana li Ahmad nadhirahu wa sam'uhu, waɗannan su ne waziran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bi qurbi fil qabri muttaji'an, kuma a kabari suna tare da manzon Allah kwance. Ya zaka yi kenan? Sannan waɗannan su ne ƙarfi, su ne duwatsu irin na musulunci. Idan kana ganin kana zagin Sayyidina Abubakar, shine fa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa yaqulu fi maradil wafati ya ummukum anni Abu Bakr bila rawghan, wa yadhillu yamna'u fi imamati ghayrihi hatta yura fi surati ma yalan, wa yaqulu law kuntu al-khalil al-wahid lakana huwa al-khalil ad-dan, wa yaqulu lakana huwa lakin huwa al-akh li sahibi, wa yaqulu law kuntu li sahibi, wa yaqulu lis-siddiq yawma yaqulu fi al-ghari fa nahnu thalathatu al-ithnan Allahu thalithuna fatilka fadila ma haza illa fata Uthman. Sai manzon Allah ne yake cewa lokacin da yake rashin lafiya, wanda zai zamo ya muku limanci shine Sayyidina Abubakar, amma babu wanda suke zaga sai waɗannan mutanen. Wannan daraja ce ta waɗannan sahabbai, dole ne ka ƙyale su yadda suke. Kuma ya tabbata hadisi cikin Sahih Bukhari, hadisi ne wanda yake ingantacce, hadisin Abdullah bin Umar, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye muke cewa wanda ya fi mu falala a cikin sahabbai Abubakar sannan Umar, kuma manzon Allah yana ji bai taba musu akan haka ba. Kuma wannan hadisi ne na cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3661, sannan hadisin ya zo cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 4628, sannan hadisin ya zo cikin Musnad Imam Ahmad, mujalladi na 2, shafi na 14, sannan hadisin ya inganta kamar da Ibn Asim ya ambata a cikin Sunna, hadisi na 1190. Duka waɗannan suna nuna falala ta waɗannan sahabban. Duk inda ka kai ka ƙyale aqida ta Shi'a, aqida ce mummuna. Daga cikin aqidun su munana kenan, suna yawo da mut'a, suna yawo da abubuwa marasa kyau. Allah madaukin saki ya zata da mu, ya nisanta mu daga waɗannan munanan aqidu na Shi'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A wai ba wuce ya ce laifin daɗi. To da su samu ne sai mu bar malam duk su ci gaba. Amma kafin mu je wanda zai mana taliki na biyu, a kwamitin shirya wannan muhadara sun ce da sanar da yan uwa cewa kowa ya jijjiga addu'ar shi ya zaro da abin da Allah ya sare mai fi sabilillah. Allah ya taimaka, Allah ba da ikon taimakawa. Wanda zai mana taliki a cikin minti 5 maximum, mun abin ya matsa kenan, tunda mun shigo a gorogo mai masaukin mu, kuma musamman saboda wannan majalisi aka ɗaga karatun da ake gabatarwa, shine Sheikh Rabi Umar. Allah Rabi Fadil.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan dama da ya ba mu da kuma wannan alkhairi da ya zo mana wannan gari mai albarka na zuwan Malam Yusuf wa Musa bin Yusuf Asadi Sunna, wanda wafaqa al-ismu musamma, ma'ana sunan ya dace da shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dora masa wannan aiki fi mizani hasanati. Ɗan uwa a Bawar Rahman ya yi talikin da shi ma in za a bar shi muhadarar zai yi. Allah ya saka masa da alkhairi. Sai dai ya faɗi wata magana da zan mata gyara.
Ya ce malam ya zubar da ilimi, ilimi ba a zubar da shi. Malam ya zazzaga mana ilimi. In ka ji an ce an zazzago abu a cikin wani daro yake aka riga ka gane haza kalilin min kathir. Za mu kwana ba za mu gaji ba, ba za a daina ji ba. Kuma alhamdulillah, da yawa wasu abubuwan an yi su a majalisul ilm a garin nan lokacin wasu munasabat sun faru da dama. Wannan shi ke nuna maka faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Tunatarwa ne galibi, wasu abubuwan tunatarwa ne a zaburar da kai, a ƙara maka himma, ba wajen baka sani ba, sai don ka ƙara ƙaimi. Sannan ka gane cewa Shi'a ba su fa yadda da ƙur'aninka ba, ba su yadda da hadisan manzanka ba sallallahu alaihi wasallam. Galibi kaga sun karkata zuwa wasu ayoyi ko hadisai da kai kai imani da su, to akwai shubuhan da za su jefa maka. To abin da nake so duka mu gane, mu a matsayin mu na Ahlus sunna, an ɗabi'antar da mu, an koyar da mu ayoyi ne ko hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama. Akwai waɗanda suka ji suka koye su daga bakin shi manzo sallallahu alaihi wasallam. So duk abin da wani zai zo ya gaya maka game da ayar da ka sani, ya mata wani fassara, to kai ƙoƙarin neman waye gabace shi a wannan fassara daga cikin mutanen ƙwarai. To wannan kaɗai shi zai baka dama, kuma shi ne tsanin da zai kuɓutar da kai a addininka kowane lokaci. Me yasa malaman hadisi suka ce laulal isnad la qala man sha'a ma sha'a? Don me? Domin shi addinin musulunci addini ne musalsal zu sullamin ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Addini ne mai mataki daga wani sai wani, daga wani sai wani, har a je kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da zarar ka saki wannan, to hatta tafsiri na tasha sai zama maka abin ɗauka. Kuka wannan za ka sha, wani sai kawo maka wata kuka ce ma kai alƙur'ani da aka muke shan kuka. To kaga kenan in ka wautar da kanka, to sai a wautar da kai. So kullum ka riƙa zama ala basira. In ba ka da ilimi ko ba ka da hujja, to kutsawa da shishigi ba naka ba ne. Yi ƙoƙari ka koma zuwa gun maluma ka yi karatu na gaske. In ba karatu, wannan zaman ba zai wani amfani ba. Ka daure, kar ka zama ɗan yuyuyu ko ɗan mu je mu taru mu biya riwa mu sha kiɗa, ko ni ina tare da malam wani, ko ina gun kaza, mu ake kaza. A laysa al-fata man yaqulu kana, innama al-fata man yaqulu ha ana la. Ba jarumi ba ne ce babana, gidanmu, wana. A'a, jarumi ya ce ni ne. To yi ƙoƙari ka zama kai ne, kuma ka zama kai ne ta hanyar da ya dace. To in kai wannan zai taimake ka. So da yawa yanzu an zo an yi karatuttukan nan tun daga Juma'a zuwa yau, wani yana nan da su gaba ɗaya a wayoyinsa, tunda yanzu su ne kusan kan na tara ilimin wayoyin. Amma yana da lokacin da zai zauna ya nutsu ya ji. So da yawa wani lokacin an yi wannan muhadarat, sai ka zauna zama na nutsuwa ne zaka fahimci abin da kyau. Wallahi wani lokaci wannan ɗan zaman ayi a tashi ba za ka fahimci wani abu sosai ba. Amma ka zauna ka nutsu ka fahimci zaman nake litalaqi don koya, to wannan zai maka amfani. In ko kai zaman yuyuyu, to muna jiye maka tsoron kada ilimin ya zama wa balun alaik.
Don mai uzuri ya faɗi maka kuma. Allah ya sa mu dace. Ni ba ta'aliki zan yi ba, illa kawai wannan ɗan jan hankali da na yi wa ɗan uwa. Da farko, ka sani cewa in ba ka da ilimi mai zurfi da sanin shubuhohi na 'yan Shi'a, dogon tattaunawa ba naka ba ne. Wana ba da misalai wani lokaci na wani wanda shi bai da ilimi, an zo ana zagin matar manzo sallallahu alaihi wasallama, da ya rasa me zai, bai da ilimi, sai ya kira sunan matar Zakzaky ya tura mata a ciki. Dan shi a yau sati ya ce matan malam, shi kuma ya ce matan annabi. Sai kaga ba ilimi ba ne wannan, wa in kana nau'i ne na ilimi shi ma, amma dai ya samu ya tare gidan annabi sallallahu alaihi wasallama da wani makami mai kwari. So kowa da irin makamansa. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka saka wa malam da alkhairi. Yanda ya zo wannan gari lafiya, Allah ka mai da shi gida lafiya. Allah ka sa abin da ya mana ya mana amfani. Allah kuma ya maimaita mana zuwan sai kada ya sa wannan zuwa ya zama shi ne na ƙarshe. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad.
Shukran jazilan malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, akwai tambayoyi guda biyu.
To, bismillah.
Tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum. Malam, menene ingancin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Muawiya magana ya zo, sai ya ce a je a ce masa yana cin abinci har sau uku, sai Annabi ya ce to ka ji har abada ba za ka koshi ba?
Ƙa'idar ahli sunna jam'i ake na nusus. Yayin da annabi ya faɗi wannan maganan, ba shi kaɗai ba, akwai wasu daga cikin sahabbai da annabi ya faɗa musu irin wannan maganganun, amma annabi ya ce duk mutumin da ya ce ni mutum ne ina fushi kamar yadda mutane za su iya fushi, amma duk mutumin da na faɗi wata magana a kansa ko ne masa wata addu'a, to ina roƙon Allah ya sa ta zama rahama da tausayi da jin ƙai a gurinsa. To saboda haka in ka ɗauko wancan kuma sai ka ɗauko wa wancan. In ko ka ɗauki wancan to baka dalilin yin watsi da wancan. In ko kai watsi da wancan to ka shiga cikin afatu minuna bi ba'al kitabi wa takfuruna bi ba'al. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Wannan insha Allah ina ganin in an samu lokaci za a wasa a yadda matsalar ta faru da kuma maganganun da malamai suka yi akan wannan matsalar, amma dai tunda tambaya ce a taƙaice kuma na baka a taƙaice.
Malam, wannan shi ma a taƙaice, bayan sallama da addu'a ta fatan alkhairi, ya ce malam dan Allah yana neman ƙarin bayani a taƙaice akan hadisin fi'atul bagiya.
Alfi'atul bagiya na ya karatu har sau biyu akan shi. Akwai wanda ne a Kano mai awa 1 da minti 40 da wani abu. A Sakkwata bana a tafsirin muka je ka duba tafsirin dare wanda muka yi masallacin al-Imam al-Bukhari, a darasi ina ganin na 21 zuwa na 22 akan karatun kawai na tattauna akan wannan matsalar. Domin matsalan alfi'atul bagiya a wajenmu da annabi ya ce wai ha ammari taqtuluhu alfi'atul bagiya, wannan yana daga cikin manya-manyan hujjojinsu. Da haka alfi'atul bagiya ita ce jama'a irtawaye ba jama'a azzalima ba. Abinda ake fassara shi kenan da shi. Domin duk abin da kake tuhuma a ɓangaren su sai da na Muawiya, to wanda suka kashe Usman a ɓangaren su suma akwai. Sai da suka fara wa Usman tawaye sannan suka zo suka yi mai suka kashe shi. To wannan kisan kuma shine rigimar da ta jawo har aka yaki aka kashewa Muawiya. To waɗanda suke su ne dama mutu ababen tambaya na farko wanda suka janyo wacce rigimar. Yanzu ana zaune a garin nan ana zama lafiya, sai ɗaliban wani malami suka je suka kashe wani, sai gari ya zo ya hargitse. Su waye mutanen farko da suka asasa rashin zaman lafiya? A yanzu mun kawo dalilin kisan Sayyidina Usman ko? To kisan Sayyidina Usman shi ya janyo rikici tsakanin Sayyidina Muawiya, sannan ya kawo rikicin da aka kashewa Ammarin. To yana daga cikin mu'jizar annabi da ya ce wai ha Ammarin taqatuluhu alfi'atul bagiya. To bambancin matsakanin mu da su, mu mun ce jama'a ce yar tawaye, su sun ce a'a zalume ne wuta za su tafi, sai ka sa su wuta in ta ba baka ce.
Tofa, Allah ya rufa asiri. Daga ƙarshe kuma kafin mu yi addu'a, duk wanda yake son yake da tambaya da yake so yi mamala, Akwai lambar waya da ake bayarwa.
Ka ce ya hau Darul Fikir mai wannan tambayar, dan kaga awa 1 da minti 40 da wani abu da kuma karatun awa 2 ba za, amma mutum yana so ya samu cikakkiyar waraka akan matsalan, yayi ƙoƙari ya hau Darul Fikir, zai ga karatun da ma wasu karatuttuka da suke da alaka da wannan, zaka samu waraka insha Allah. In ka ga mutum yana da jahilci da duhun kai akan matsalar Shi'a, to wataƙila bai fara bibiyar karatun mu ba ne, shi yasa ana wani magana sai wani abun ya zama masa bako. Amma duk wanda ke bibiyar karatuttukan mu, babu wani abu da yake da alaka da Shi'a wanda zai zama ma bako, domin ƴan Shi'a guda biyu ne yanzu. Akwai wanda suka fito kai tsaye ƴan Shi'a ne, akwai wanda ba su fito ba, suna nan sanye da riga, suna yin ko Tijjaniya ko Ƙadiriya, amma ƴan Shi'a ne. Domin mun san a cikin aƙidin ƴan Tijjaniya da ƴan Ƙadiriya ba zagin sahabbai. Din ka ga mutum ɗauke da wannan rigan yana zagin sahabbai, na rantsi da Allah ɗan Shi'a ne. To irin wayannan su ake ce musu ashi'atul mutakhafuna baina awsatil muslimina, ƴan Shi'a koyayyu tsakanin wa, kuma sun kiyarda su ce su ƴan Shi'a ne. Allah ya shirye da mu.
Kamar yadda muka yi bayani, duk wanda yake da wata tambaya da ta shiga mai duhu yake son neman ƙarin bayani, akwai lambar da ake ma malam tambaya ta WhatsApp. Ba a kiran wannan lambar, kawai tambaya za ka ajiye, insha Allah malam zai amsa maka. Lambar ita ce 080 2328 2328 8069 69 69 2328 8069. Bayan haka kuma akwai zauren malam na WhatsApp wanda ake kiran shi Tafarkin Magabata. Duk wanda yake so ya dinga bibiyan karatuttukan malam cikin gida ko waje, shi ma in ya ɗauki lambar admin ɗin zai yi magana da shi ko ya bashi suna da adireshin da ya zo. Wannan shi admin ɗin duka ko matar ka ne ma za ka iya ba ta sa. Akwai zauren na mata daban. Lambar shi ne 080 080 3783 3783 9450 9450. Kamar yadda kuma muka samu ci gaba yanzu, wannan karatun da mai malam yake gabatarwa, a lokacin da yake gabatar da shi akwai Facebook page din malam, wanda mutane suna bibiyar Facebook page din live zaka gan shi yadda yake karatun na ana kaza ga bidiyon a yanda yake zaune yake gabatar da wannan karatun, ana kallon shi a Facebook. Shi kuma in kana son link din ko kuma Facebook page din, kawai ka shiga Facebook ɗinka ka yi searching a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, insha Allah za ka gani. Bayan mun tashi nan ma ka je gida ka duba, za ka ga wannan muhadar da mana gabatar a bidiyo. Allah ya sa mu dace. A neman taimako kuma da aka yi, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, waɗanda suka bayar da wanda suke da niyyar bayarwa ma ba su bayar ba, duka kowa Allah ya saka da alkhairi. An samu naira 7,800 da naira 45, 7,800 da naira 45. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kafin yi addu'a zan so tunda malam gobe zai tafi, akwai daura da malam ya gabatar jiya da yamma a masallaci Albayan, ya gabatar yau da yamma a masallaci Albayan.
Eh, sai an yi azhar zan je.
Amma abin da yake faruwa, littafin da malam yake so ya sauke sai yau aka kai rabi ko kusa da rabi. To malam maimako ya tafi gobe da sassafe, sai mana alƙawari in ɗalibai za su iya samun dama su zo gobe ƙarfe 8:30 a fafata da su har zuwa sallar azahar. Zai yi karatu tun ƙarfe 8:30 a nan masallacin Albayan zuwa sallar azahar. In aka yi sallah kuma sai malam ya ɗau hanya. Muna mai fata Allah ya tsare. Gobe ƙarfe 8:30, ko baka zo na farkon da na biyu ba, idan ka zo ka samu alkhairi da yawa a ciki. Sai daga ƙarshe kuma zan so mai masaukin mu baki ɗaya, jagora uba a Sheikh Dr. Nadif Yunus, ya gaya mana ko da kalmomi biyu. Wasu an cewa abin da babba ya hango yana zaune, yaro ko ya hauri ni ba zai gani ba. Wale tafaddalu Sheikh mashkura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. A zahiri ba sai na yi magana ba, na san ya riga zama al'ada ne kawai aka zo wuri dole kawai kowa ya magana. Wataƙila sun tunanin bai magana ba zan ja iska, da kuma abin ba haka yake ba. Fi sabilillahi, farkon farawa zan so Na miƙa godiyar mu baki ɗaya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Sannan mu miƙa godiya mai girma ga wannan bijimin malami ɗan uwanmu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Wallahi irin su waɗanda suka zaɓi su yi bayani akan Shi'a da aƙidun Shi'a a wannan zamanin kaɗan ne. Ta fatan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi, ya kare ainihin iyalansa daga sharrin makiya duk inda yake tafiya dare da rana. Ubangiji Allah ya tsawaita wannan rayuwarsa cikin alkhairi. Amin. Sannan ba zan so na manta da samari da suka yi sanadiyyar zuwa wannan alkhairin garin nan ba. Da yawa tunda yana gabatarwa na Albayan suka yi zaton cewa ni na gayyato shi. To babu shakka mun haɗu a gurare da dama, kuma na alƙawarin ma zan gayyato shi da. Amma kafin na gayyato shi, akwai ɗan uwa shabab da suke tare da su a nan masallacin Albayan kuma makarantar Albayan, to su suka yi ƙoƙari suka gayyato shi, kuma suka ɗauki nauyin komai da komai da wannan karatu da ake yi. Muna fatan Allah ya yawaita irin su, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya sanya musu ikhlasi cikin abin da suka yi. Sannan kuma daga ƙarshe, idan kuna son ɗaukar magana ce akan abin da aka yi, malam ya yi magana akan yadda Shi'a suke ta'wilin nusus, shi ma mai taliki ya ƙara bayani akai. Sannan na ji daɗin bayanin da Malam Rabi'a ya yi akan manhajar Ahlus Sunna wal Jama'a a wajen fahimtar nassoshin Alkur'ani mai girma. Bayani ne mai matuƙar muhimmanci. Yadda sauran ƙungiyoyin bid'a, Jahamiyya, Qadariyya, Mu'tazila, Khawarij, Qur'aniyun, Murji'a, Shi'a, suke da saurin tawili su lankwasa wuyoyin ayoyin Alkur'ani mai girma ya dace da ainihin son zukatansu. To mu an hana mu haka Ahlus Sunna. Saboda haka fahimtar Alkur'ani mai girma da fahimtar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la budda an yakuna ala manhaji as-salaf as-salih. In ka kara da wannan shikenan ka gama. To amma abin da nake so da tambaye mu shine, idan aka ce a bisa fahimtar magabata as-salaf as-salih, su wa ake nufi? Allah wani ya daga hannu ya gaya ba. Don sau da yawa muna maimaita wannan maganar amma ba mu fahimtar me ake nufi. Wai fahimtar Alkur'ani mai girma a bisa fahimtar magabata, su wane ne wannan magabata ɗin? Na'am. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kadai da wanda suka biyo bayan su, to Allah ya saka da alkhairi. To shi yasa ne ce da sauran mu, idan aka ce as-salafu salih, babu shakka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne magabata na farko, su ne waɗanda suke nan lokacin da aka saukar da ayoyin Alkur'ani mai girma, suka fahimci asbabun nuzul. Amma idan aka ce as-salafu salih, ana nufin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Galibi waɗannan su suke cikin al-qurunul mufaddala, kamar yadda inganta cikin hadisi: khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala a cikin Fathul Bari, bayan ya jero maganganun mutane akan as-salafus salih, ya akkada wannan fahimtar cewa su ne ainihin wato al-qurun al-thalatha al-mufaddala. Idan muka yi wannan, mun fita daga rudani na fahimtar Alqur'ani mai girma. An ba haka ba, abubuwan da zaka ji kai hankalinka ma ba zai ɗauka ba. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Wane ne bai san baqara ba? Kowa san baqara ko? Me ake nufi? To a cikin wannan Alkafi na Kulaini, mana akwai Alkafi a nan ko? A cikin Alkafi na Kulaini ya fassara inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara shine Aisha radiyallahu anha, wa ayanka ta. Wa ba kuntum muttakhidhal mudillina abuda. Ya shi a suke karantawa Wa ma kuntu muttakhidhal mudillaini aduda lil musanni, suka yi fathin la. Domin me? Domin ya ɗauki ma'anar Abubakar da Umar. Allah ya tsine musu albarka. Ka Allah shirye su, astaghfirullah. Allah shirye su. Maraj al-bahrain yaltaqiyan. Maraj al-bahrain, akwai wanda bai san wannan ba, teku biyu a cikin Alqur'ani mai girma. Wa ma yastawi al-bahrani hadha 'adbun furatun sa'ihun sharabuhu wa hadha milhun ujaj. Duk inda aka ce bahrani cikin Alqur'ani ko sunna, kowa ya sani ruwa ne mai daɗin ɗanɗano da kuma mai ɗanɗanon gishiri ko? Amma sai suka ce maraj al-bahrain, al-bahrain tekun nan guda biyu su ne su da wa? Aliyu da Fatima. Al-bahr al-awwal Ali wal bahr al-thani Fatima. Yaltaqiyani, suna saduwa. Bainahuma barzakhun la yabghiyani. Sai aka zo aka ce yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan. Aka ce al-lu'lu'u shine Hasan wal marjan shine Husayn. To idan har muna son mu fita daga irin wannan matsala, to dole mu koma ga fahimtar ainihin magabata. Ana ni ma na gode babu muhadara ko. To abu na biyu, ku yi haƙuri jama'a, wannan dama ce mai magana akan abubuwa masu muhimmanci. Haɗin kan Ahlus sunna, haɗin kan Ahlus sunna. Sunna ɗaya ce a duk faɗin duniya, illa dai kawai sunaye su bambanta, amma sunna ɗaya ce, haqiqatun wahida la tatajazza. A lokacin da ƙungiyoyin bid'a suke rarrabuwa da yawa zuwa kashi da yawa, Ahlus sunna wal jama'a duk inda suke a faɗin duniya wallahi guda ɗaya ne. Jama'a, dan Allah ku yarda mu zama guda ɗaya. Babu laifi a samu suna daban-daban, wannan kaza da wannan kaza ne, amma kuma idan aikin sunna ya taso guda ɗaya ne. Malam ba daga Kaduna ya taso ba? Ba Ahlus sunna ba ne? Yanzu da kuka gani kusa da shi, dan Allah bai ƙarfafa mana gwiwa ba? To haka duk inda sunna take babu bambanci. Sannan mu guji abin da zai kawo rarraba tsakanin Ahlus sunna. Ɗan ƙananan maganganu da ba su kai sun kawo ba, dan Allah a yi ta yawo da su, ana yaɗa jita-jita, ana farraka al'umma, wallahi ba shi da amfani. A duk lokacin da muka rarraba, wallahi ƙarfi ya tafi. Wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. To Ubangiji Allah subhanahu wataala ya mana albarka baki ɗaya, ya ba mu ladan sauraron wannan muhabara, kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kafin tun da ba lokacin sallah mu da sallah, za mu so malam ku zai rufe mana da addu'a.
Zai kai kuwa?
Zai kai.
Muna addu'a shi malam ya taso tun